Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jallo kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Douala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
To alhamdulillah, duk wani abu da ya kamata a faɗa an faɗa, sai dai ƙari. Abin da zan ƙara a nan shi ne, ku sani shi aure wani nagartaccen al'amari ne wanda duk wanda Allah ya sa ya yi shi, to ana mazatan cewa ya zama nagartacce, siffofin kamala sun tabbata a gare shi, ya zama na kirki. Don haka nake muku nasiha, idan a cikinku akwai wanda ya yi wannan auren da wata manufa ba da niyya mai kyau ba tsakanin kai da Zakiya, to don Allah dan Annabi ku ajiye wannan sakarcin a baya, ku ɗauki kyakkyawan niyya ku saka a cikin ranku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Wa man kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha. Idan na tsaya iya nan gurin ban ƙara shi hadisin ba, na san cewa dukkaninku kun ziyarci Islamiyya, kun fahimci larabcin fasara tana a cikin ƙwaƙwalwarku. Wallahi idan da wata manufa aka yi, to za a riske ta. Duk wanda ya ɗauki duniya wata uwa, to ku za ta aure shi. Don haka duk abin da za ku yi, ku yi don Allah da manzansa, sai kasance kun samu wannan damar. Don haka ina muku fatan alheri. Na so kun samu masu juriya da riƙon amana a junanku. Ke amarsa ta ango Zakiya, Bello mutumin kirki ne, sai dai mutum ne mai fushi, wasu lokuta baya son yawan surutu. Muddin aka kiyaye waɗannan, ina mai tabbatar miki da cewa za ku zauna lafiya. Bello, nasihar da zan yi a kanka shine ka daure ka riƙe amanar da Allah ya ɗora maka, ko in ce amanar da Allah ya baka. Ka sauke mata dukkanin nauye-nauyenta, dukkanin abin da ka sani haƙƙi nata ne, ka sauke mata. Sai Allah ya baku lafiya da zaman lafiya da zuriya ɗaya ba a cikin gidanku. Banda tashin tashin hankula, ki ɗauki 'yan uwansa a matsayin 'yan uwanki, kar ki ɗauki su a matsayin kishiyoyinki. Haka zalika kai ma, duk abin da ya kamata na hidimtawa wacce za ka iya yi, ka yi iya ƙarfinka. Ka Faranta mata sai Allah ya faranta maka. Ka mutunta ka, ta mutunta ka. Ku zauna lafiya cikin amincin Allah. Ku muku addu'ar Allah Ubangiji ya kawo 'yan dugui-dugui iyalan baba. Amarya, kana cika ku da zantattuka zancen masu amfani ne. Ni ina ganin cewa insha Allah zan dan motsa daga yana da wani uzuri da zan je ne biza ta kare.
To, ai da ka tsaya amarya ta shiga ciki ta ma girki ka ɗan taɓa ka.
Ai nan na ga gurin zuwa. Nan zan dinga zuwa lokaci zuwa lokaci ina muku nasiha, ina ga muku abin da Allah da manzon suka faɗa. Ai rayuwa aure ai haka take, mun rage mun dan jima a ciki, ai haka al'amuran suke yi. Insha Allah bari in je. To amarya, Allah bar zaman lafiya.
Allah ya ba da lada. Bari in zo in ɗan taka ma. Zakiya, ya ana miki sallama ana miki magana. Kin yi shiru kin yi banza da mutum. Abokina ne fa, amini na fa.
Oh, sorry. Mun gode, ka gaida gida. Gayyayen bariki.
Ka yi haƙuri fa. Ka san halin Zakiya sai a hankali.
A'a, babu komai. Amma dai gaskiya ka yi sa'ar mata.
Shi yasa kake min fatan dawwama da ita bayan ka sani cewa Siyama ce zaɓina.
Bello kenan. Ya kamata fa ka sani cewa ba a yi wa Allah wayo. Domin wannan auren naku ya kai har wannan matar da ka ajiye a cikin ɗakin nan ba shi da maraba da irin wasan daɓe ɗin nan. Wannan mai tabbatar maka da cewa wallahi za ku yi nadama daga kai har ita.
Haka kake gani?
A'a, kai ma za ka gani. To banda shirita, wannan wani irin aure ne haka? Kai da wannan matar? Sai ka ce auren kai auren kisan wuta ne wannan ai. Ai wannan wani abu ne kamar shiryayye ma wannan abun da aka yi.
To, maganar ka dai kamar hakan ne, kamar auren wasan yaron ne ko in ce na kisan wuta. Eh, saboda akwai abin da muka ɗan tsara muka shirya. Eh.
Na lalata. Wannan titibirin yarinyar da ka ajiye ita a danginsu ko a 'yan uwa ko abokai ba ta da wani wanda yake iya gaya mata magana ne ta ji, ko kuma in ta yi wani abu a ga cewa ko da ke duk wani sama take dukan ta ƙasa da kai ita.
Tramol, ka san fa 'yar mace ce, 'yar mace ce. To a ɓangaren su babu wanda ya san abin da muka ƙulla. Haka ɓangare na ma babu wanda ya san menene tsakanin da Zakiya in ba kai ba. Kai kaɗai ne ka san abin da muka ƙulla. Yawwa.
Da Allah, wacce magana ta farko ta 'yar mace ce ka janye ta. Yara nawa ne iyaye mata suke rena su zama mutanen arziki? Kawai kai dai ka je ka yi abubuwar gurbin ka kawai. Kuma na mai tabbatar maka da cewa a yi dai mu gani.
Wai ni Tramol na rasa lokacin da ka dawo haka wallahi. Kai ta nasiha, kai ta nasiha, haba.
Auren angon wucin gadi. Allah ya tsare da mugun ji da mugun gani.
Amin, inda gaske yake.
Har ya tafi?
Ya tafi.
Gaskiya Bello, amma wannan abokin naka ko ba ƙaramin tsohon ɗan duniya ba ne.
To ai Zakiya, Duk duniyancinsa ai bai kai mu ni da ke ba.
Kamar yaya?
Ki duba ba ki gani fa. Aure muka yi ni da ke domin mu hana auren wasu. Iya wannan ai ba ƙaramin duniyanci ba ne ba ko?
Kai dai daɗina da kai. Ana gaba kana dawo da abu baya. Bello, auren nan fa da yardarka aka yi shi, ba tilasta ka na yi ba.
Haka ne. To ya kamata mu fara gudanar da abin da ya haɗa mu. Menene plan ɗinmu na farko?
Na san dai yanzu babu abin da kake tsananin so a ranka illa ka san waye zai aure Siyama ko?
Haka ne.
To na gano yanzu. Kuma zan faɗa maka, amma dole sai ka min wani aiki guda ɗaya. Ka san fa an ce ba a aikin banza a Kano.
Kar ki damu. Kawai ke dai ki sanar da ni wane ne. Ni kuma na yi miki alƙawarin cewa zan miki duk abin da kike so. Muddin za ki gaya min wanda zai auri matata Siyama.
Malam, point of correction. Tsohuwar matarka dai.
Ok, to na ji, tsohuwar matata Siyama.
Ina so ka shige mun gaba wajen ƙwato gidana da Mahmud yake ciki yanzu.
Gida kuma?
Gidan da Mahmud yake yanzu a matsayin gidana yake. Na yi duk abin da zan yi domin na ƙwaci gidan nan, amma abin ya faskara. Shi yasa yanzu nake so ka shige min gaba a matsayinka na mijina domin mu ƙwato gidan nan.
A'a. To ai, gaskiya in dai har don wannan ne, ba sai ke roƙe ni ba. Zan aiwatar miki da shi. Domin dama ni ba ni da wani burin da ya wuce na ga na tozarta wannan Mahmud ɗin. Na wulaƙanta shi a idon duniya. An yi wa kai ne, Zakiya, an yi wa kai ne.
Da kyau, Bello.
To yanzu yaushe kike ganin za mu je mu tada zaune tsaye?
Ko yaushe ma za mu iya zuwa.
Allah. Ko yanzu ma?
Ko yanzu ne.
Allahu Akbar. To shi kenan. Amma fa Zakiya, da ba dan ba dan ba.
Kai Bello, dakata ka ji in faɗa maka, ka mai da hankalinka akan abin da ya haɗa mu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ha! Lafiya? Me haka?
Kai ma ka san lafiya ba za ta kama gidanka ba. Ko kuma in ce gidan matata. Domin nan ba gidanka ba ne.
Na fahimta. Kun zo ne ku sanar mun kun yi aure. It's all over social media already, na sani.
Ba nan ne kama ba. Mun zo ne mu sanar da kai cewa mun zo mu karɓi haƙƙin matata.
Yes, baby. Ka san yanzu fa Bello yana da haƙƙi a kaina kuma yana da gadona. So shi sa na ɗauko shi muka zo mu biyu domin ya taya ni fighting.
Faɗa masa dai.
Zakiya.
Faɗi matsalar ka.
Nawa ne kuɗin filin ki in biya ki?
Kuɗin fili kuma? Ce maka aka yi kuɗin fili na zo karɓa?
Baby, kar na sake ji kin yi magana da wannan mutumin. Domin ke yanzu mata aure ce, matata. Hmm?
Yes, sir.
Hmm? Kuma kin ga shi ba muharraminki ba ne, so kar ki ƙara yi masa magana. Kai ma kuma malam, kar na ƙara ji ka yi magana da matata. Idan na ƙara ji, to wallahi zan yi maka jini da majina.
Kai da kake muharraminta, ka gaya min nawa ne kuɗin filin ku yanzun nan zan muku transfer.
Ba kuɗi muke so ba. Mun zo ne domin mu baka notice. Da ka fita ka bar mana wannan gida. Gidanmu kenan, gidan matata. Domin ina tunanin ma nan za mu dawo mu cigaba da zama ko baby?
Of course, baby.
Kai Sai ina magana ka juya min baya? So let me tell you, sati ɗaya na baka, ka tattara komatsanka, ka tattara ina ka ina ka, ka kwashe daga cikin wannan gida. Ka gane ko? Idan kuma ba haka ba, wallahi, wallahi sai na zo na watsa ma kayanka waje. Da yara zan zo a kwashe duk wani abu da ya danganci naka a cikin gidan nan a watsar da shi. Ina fatan ka gane. Ah, my darling.
Babe.
Mu je ko? Abu ne simple da ya kamata a ce ka fahimta. Ka yi tunani.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Me yasa tuntuni baka faɗa min abin da yake faruwa ba? Baka sanar da ni cewa akwai kyautan fili tsakaninka da Zakiya ba.
Ki haƙuri, anti. Wato ni kaina abin ne sai addu'a kawai. Amma ki haƙuri.
To yanzu ya kake so a yi?
Anti, na ganin abin da ya kamata mu yi shine mu je mu samu mahaifiyarta a sanar da ita. In ya so, in abin ya gagara, watakila sai a san kuma wane mataki za a yi na gaba.
To shi kenan, yadda ka ce haka za a yi. Amma fa ka sani, Za mu yi ƙoƙarin sanar da mahaifiyarta abin da yake faruwa har idan ba su ɗauki mataki ba. Wallahi za mu sako hukuma akan al'amarin. Kai ma ai da laifinka. Inda na san da kyautar fili tsakaninka da Zakiya, wallahi da ban bari an yi haka ba. Wa ya gaya maka ana wa mace haka? Eh?
Ki haƙuri, anti. Wallahi ni da kaina na yi nadaman yin haka.
To yanzu kamar yadda ka buƙata haka za a yi. Sai mu kira mahaifiyarta mu sanar da ita domin su wa tufkar hanci. Idan kwa sun ƙi, wallahi kuma za mu sa a al'amarin.
Anti, maganar fili fa gaskiya Zakiya ta mallaki fili.
To an ƙwace filin. An ƙwace na ce, dama kyauta ka bata, to an fasa, sai me? Na faga kamar tsoron Zakiyan nan kake ji ko? Wa ya gaya maka ana wa mace haka? Eh?
To, ni dai ina ganin anti mu bi abin nan a hankali. Wato, shi Allah yana tare da bayinsa masu haƙuri. Kuma in muka bi abin a hankali muka yi haƙuri, za a iya yin nasara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina wuni?
Lafiya lau Gimbiya.
Sannu da zuwa.
Sannu sarauniyar ƙoƙari da ɗawainiya. Sannu da ƙoƙari.
Bismillah.
To masha Allah. Thank you very much. Bismillah. Da alama dai wannan ɗin na musamman ne. A'a. Wai kunya ta ake ji ne? To dai daga dukkan alamu akwai babban yaƙi a gabana.
Na me?
Na cire miki wannan kunya ta mana. Well, alhamdulillah. Na tabbata dai dukkanin wasu bayanai dangane da abin da ya shafe ni sun riga sun zo gare ki, so bana buƙatar in sake yin wani tambihi. Kuma Hausawa suna cewa wai labarin zuciya tambayi fuska. Daga dukkan alamu, ana ƙaddarawa raina cewa na samu karɓuwa a cikin zuciyarki. Fatan mu dai Allah ya tabbata mana da alkhairi.
Amin, amin.
A shirye nake a yi aurenmu da ni da ke ba tare da jimawa ba. Don haka ni bana buƙatar dukkanin wani abu na ɗawainiya waɗanda yake ba addini ne ya zo da su ba. Fata na dai kawai Allah ya tabbata mana da alkhairi.
Amin, amin.
So ina ganin ba damuwa, yanzu kina da dama da za ki min dukkanin irin tambayoyin da kike so ki min. Ni kuma na shirya baki amsoshinsu yanzu insha Allah.
Shi baka haifi halinsa ba. Zakiya ba ta jin magana, da tana jin magana, yanda na ce a bar maganan nan, ta riga ta kau, wallahi da ba za ta sake ɗaga zancen ba. Amma insha Allahu na miki alƙawari ba za a sake ɗaga zancen nan ba.
To gaskiya dai ya kamata a ja mata kunne. Saboda na so in ɗauki maganan nan in kai shi gurin hukuma. Mahamud shi ya same ni ya ce mu in bari a zo a same ki a yi sulhu. Amma yanzu ma bai ɓaci ba. Wallahi idan bata ji ba zan kai maganan nan gun hukuma kawai a shiga tsakaninsu.
Ki haƙuri, insha Allahu ba za ta sake ba. Kuma wannan maganar daga yau ta mutu, in Allah da ba za a sake nanata ta ba.
Da dai ya fi.
Kai kuma Bello, ya za a yi kai haka? Idan har Zakiya ita mace ce, bata san ciwon kanta ba, bata da hankali, kai fa namiji ne. Ya za a yi ka daka ta ita ku je ku aikata wannan aika-aikan?
To, a yi haƙuri Hajiya.
Don Allah abin da nake so da kai Bello, daga yau ka zama namiji. Ka daina ɗaukan maganar Zakiya. Duk abin da ta zo maka da shi bai kamata ka goyi bayanta ba. Ya kamata a ce duk abin da za ta yi ka kwaɓe ta. Ke kuma na dagare ki. Idan har kina jin magana ta kuma na isa da ke. Zakiya, daga yau kar ki sake ɗaga magana fili ko gida. Na kashe wannan magana, ba na son ƙara jinta. Idan kuma kika ƙi yadda da abin da na faɗa miki, to za mu raba hanya ni da ke. Na gaya miki.
Umma, ina da magana.
To, Mahmud.
To, me zai hana tunda dai abin ya zo da haka, ita Zakiya ta faɗi nawa ne kuɗin filinta na biya ta saboda kawai a kawo ƙarshen wannan abin.
Haba Mahmud. Don kun rabu da Zakiya, rabuwar rashin mutunci kuka yi? Har yanzu Allah ya riga ya haɗa mu da ku, mun zama ɗaya. Filin nan dai da ake ta magana a kansa, kai ka siya a matsayin ka ce ka siya wa Zakiya. Kuma ka zo ka gina gidanka a kan filin. Har yanzu fili da gida naka ne. Abin da nake so daga yau, maganan nan yanda na ce na kashe ta a nan, na kashe ta, bana son ƙara jinta. Ko magana fili ko magana gida, in Allah ya da Mahmud, Zakiya ba za ta sake maganan nan ba. Wai dan Allah dan Annabi in tambaye ki Zakiya, wannan wani irin ɗabi'u ne kike da su? Ko kuma so kike sai kin ga bayana zaki huta Zakiya? Dan Allah ki duba yaron nan ki gani Bello, ba yanda ban yi da ke kada ki aure shi ba. Kika ki yadda, kika yi jagora kika tafi dangin mahaifinki. Kika je kiki suka aura miki shi. Kuka da kuka ringa aikata aika-aika. Ashe shi ba jagora ba ne a wajenki da har in zaki aikata barna ya miki faɗa ya hana ki, sai dai ku haɗu tare ku je ku aikata. Kai. Alaikum salam.
Hajiya,
Na'am Ummi.
a gaskiya abin da Anti Zakiya take yi ba ta kyautawa. Ke kuma duk irin alherin da Yaya Mahmud ya miki da wannan sharrin zaki saka masa.
Ke Ummi, ni kike neman zagi saboda wani bare? Me kike nufi? Ni kike goyon baya ko Mahmud kike goyawa baya?
A'a, ga gaskiya ta yaya zan bi bayan ƙarya?
Ni ce maƙaryaciyar?
Ni ban ce miki maƙaryaciya ba, amma ba yadda za a yi na goyi bayan ki alhalin akan ɓata kike.
Ke, ba ki da mutunci ko? Idan kika kuskura kika sa hannu kika mare ta. Ƙarya ta yi? Da za ki mare ta ba kan ɓatan kike ba? Ko saboda kin ga Zakiya ina miki shiru-shiru ne? Eh? Shi yasa kike abin da kika ga dama. Duk abin da ta faɗa miki gaskiya ne. Idan kika ɗaga hannu kika mare ta, ni ma sai na rama mata. Ni da kaina sai na rama mata.
Gaskiya ni Hajiya, abin da ake min a gidan nan wallahi ba a min adalci. Ta ya za a yi ta zo kina min faɗa, ita ma tana min faɗa, ni sa'ar ta ce?
An miki faɗa. Ƙarya ta yi miki? Ai gaskiya ta faɗa. Shi ne babban hukuncin da idan har babba ya da girmansa ya ɓata akan gaskiya, yaro ƙarami ya ɗauko ya sa shi akan hanya kuma ya masa faɗa.
To shikenan Hajiya, tunda dai kun ce ba ni da gaskiya, ni ba ni da gaskiya, na ji na yadda ba ni da gaskiya, Ummi ce mai gaskiya, sai ta je ga Mahmud can ta aure shi, ta je ta bashi kulawar da ni ba na bashi. Rena hankali lajiran da kika shiga hannu na raba ki.
Ki raba ta ɗin mara kunya, fitsararriya.
Bismillah.
Ba za ta auri Mahmud ba, amma gaskiya zama dole a cikin gidan nan sai an gaya miki. Ko duka mu zaki sai mun gaya miki gaskiya.
Hajiya, ki haƙuri ki ƙyale ta. Ai ga ta nan ga Bello, in dai Bello ne.
Wai Zakiya, dan Allah da Annabi, kaman ba tarbiyya aka yi mata ba a gidan nan? Wace irin rayuwa ce irin wannan? Hmm?
Ni ban taɓa ganin halin yarinya irin wannan ba. Kullum akan hanya ake ɗora ta, amma kullum bauɗewa take yi.
Ki yi haƙuri, Hajiya.
Allah ya shirye ta.
Sha'aninku.
Zakiya, wai tun da muka dawo ni na ga kin warware kamar babu wani abu da ya faru. Sai harkokin ki kike yi.
To akan me zan damu? Bayan na san zaka sake ni na koma gidansa da zama. Ni fa duk abin nan da ka ga na yi, ban yi shi don komai ba sai don na ɓata wa Mahmud rai. Kuma alhamdulillahi na ci galaba akan hakan domin na ga kishi a tattare da Mahmud ƙarara. Tun da nake da Mahmud ban taɓa ganin kishinsa a kaina ba sai yau.
To na ji. Yanzu kuma sai ki cika min alƙawarin da kika ɗauka za ki min.
Alƙawari? Wane kenan?
A'a. Na cewa za ki faɗa min wanda zai auri Siyama.
Wani tsohon mijin ƙawata ne. Sunan shi Dr. Sadiq. Ainihin ɗan Kanon nan ne. Amma yanzu ya koma Kaduna da zama bayan rasuwan ƙawatawa. Wannan shi ne kawai abin da na sani tattare da shi.
Zakiya, bayan wannan babu wani abu da kika sani da shi? Ya kamata ma a ce kina da lambar shi tunda tsohon mijin marigayiyar ƙawarki ne.
To ni me haɗina da lambarsa? Ni wallahi bani da lambarsa. Sai dai kawai ina da hotonsa idan kana son gani.
Nuna min hoton munafikin na gani. Algungumi. Miƙo min. Ba zan taɓa bari ya auri Siyama ba. Sannan kuma ba ma shi ba, babu wani namiji da zan bari ya auri Siyama muddin ina raye.
To fa, kenan dai Bello baka son Siyama ta dawo gidanka da zama.
Kamar yaya?
Kar ka manta fa, saki uku kai wa Siyama. Ta ya za a yi ta dawo gidanka ba tare da ta auri wani ba, Bello? Ko dai ba a je makaranta ba ne?
Amma Zakiya, waye ya gaya miki cewa saki uku ne mata?
Cap ɗijan. Lallai da alama Bello baka san Zakiya ba. Ba ma wannan ba. Kana so na baka shawara a kyauta?
Ina jin ki.
Ka bar Dr. Sadiq ya auri Siyama. Domin ina mai tabbatar maka cewa aurensu ba zai taɓa yin lasting ba, ni na san ko shi wane ne. Kuma na yi maka alƙawarin zan fito maka da ita. Bello, ka daina kokwanto akan abin da na faɗa maka. Kar da fa ka manta wannan shine dalilin aurenmu. Na dawo maka da matarka ne kuma na koma gidan mijina.
Na fara kokwanto Zakiya. Shin ta ina ma aurena da ke zai taimaka min har in dawo da matata Siyama?
Kar ka damu, kai dai kawai ka zuba ido kai kallo.
Zo mu Saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido, kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wata'ala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Wato Alhaji, a gaskiyar lamari unguwan nan yanzu filaye suna daraja sosai duba da yanayin da ƙasa take ciki a halin yanzu. Don aƙalla filaye yanzu a unguwan nan suna kama daga miliyan 5, miliyan 6. Alhaji, ai har miliyan 10 ma idan har fili ya yi kyan gaske ana iya saidawa.
Turƙa shi. Ka san lokacin da na sayi filin nan ₦800,000 ne, ₦800,000 kacal na sayi filin nan.
To ai Alhaji, in banda abinka, ai lokacin da ka sai filin gidan nan, ai duniya tana kwance. Sa'annan kuma yanzu kaga ƙasa ta riga ta yi daraja, musamman ma yanda unguwan nan ta sha manya-manyan gine-gine.
To, Malam Abdullahi, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi.
To ba komai Alhaji, amin ya Allah, amin amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma Alhaji, idan kana so ka siyi wani filin ne, ai muna da filaye da yawa a kewayen unguwan nan na siyarwa. Kawai dai dan dai matsalan ma yanzu kuɗaɗe sun yi ƙaranci a hannun mutane ne. Amma na tabbata yanzu idan kana so za mu je a nunnuna maka waɗanda muke da su a ƙasa, za ka samu sauƙi insha Allah.
Ai Malam Abdullahi, ba wai sayan fili zan yi ba. Wato abin da ya faru, na taɓa mallaka wa matata filin gidan nan. Shine yanzu nake so na mayar mata da kuɗin shi sa na tuntuɓi ka tun da kai ƙwararre ne a masani ne a harkar.
To ai tunda haka ne Alhaji, sai a duba nawa kuɗin filin yake a yanzu, sai a yi masa farashi daidai da yadda ka siya.
To amma aƙalla nawa kuɗin filin yake a yanzu?
Ina ganin wannan filin a yanzu dai a gaskiya Alhaji, inda za ka yarda kuma ka amince, sai in gayyato dillalai, sai mu zo sai a yi masa farashi ko da hawa uku ne, sai a zaɓi guda ɗaya daga ciki.
Okay, babu damuwa, ka zo da dillalan. Yayi ai.
To ba damuwa Alhaji, ba komai.
Eh, hakan ma yayi. To ga wannan ka ɗan a haba ba damuwa.
A to kuma Alhaji har da wahala. A ya haka?
A ba matsala. A haba ai ba a haba ba damuwa.
Ai da ka bar shi Alhaji. A ya haka?
A'a ba damuwa.
To Allah ya amfana Alhaji. Na gode sosai.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara sutura.
Amin amin. Ni ne da godiya wallahi, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, Allah ya ƙara sutura. Duk wani abu da ya taso Alhaji akan gida ko fili a unguwar nan, ka yi magana insha Allah.
Na'am. Na'am. A to, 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 babu damuwa, na gode.
Insha Allah Rabbi. Na gode fa Alhaji. Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci.
Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara girma.
Amin amin. Amin amin.
A'a.
Hello. Salamu alaikum Mahmud.
Anti na wuni?
Ina wuni, ina gajiya, lafiya ƙalau.
Wallahi alhamdulillah, lafiya ƙalau. Na'am. Dama anti, na wa Zakiya transfer kuɗin filinta naira miliyan 3.5. Kuma na tura miki receipt ɗin ta WhatsApp saboda ya zama record a wajenki, ki ma kuma ki sani. Ita ma kuma na tura mata.
To shikenan Mahmud, Allah Ubangiji ya mayar maka da alkhairi. Kaga ka kulle bakin Zakiya kenan. Dan Allah Mahmud, ko da zuwa nan gaba.
Amin, insha Allah ba za a sake ba.
Kar ka ƙara tafka kuskure irin wannan.
Na gode.
Ka ji ko?
A gaishe da mamana. Ya aka yi?
Lafiya ƙalau. Na ga saƙo ya shigo wayata shekaran jiya. Na menene?
Kuɗin filinki ne. Kuma na tura Anty Hauwa da mahaifiyarki receipt saboda su zama shaida saboda rayuwa. Ba na son ki sake zuwa gidana.
Oho dai, ko banza dai na cika burina domin ba za ka taɓa auren Siyama ba. Saboda Siyama nan da jibi za ta angwance da mijinta.
Zakiya, in Siyama za ta yi aure 1000, wallahi zan yi aurenta. Wannan ba matsala ba ne.
Ko da Dr. Sadiq za ta aura?
Waye kuma Dr. Sadiq?
Dr. Sadiq dai, mijin su marigayiya Maryam.
What? Me kike ƙoƙarin ki gaya min?
Ina nufin Dr. Sadiq za ta aura kuma jibi-jibin nan za su angwance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum, Siyama. Dan Allah da gaske Dr. Sadiq ɗin nan zaki aura?
Da gaske ne, shi zan aura.
Look, Siyama, ban san yadda zaki ji maganan nan ba, amma dala ki fasa auren shi. Akwai matsala gagaruma.
Matsala kuma? Wata irin matsala?
Ni dai shawarar da zan baka, dakta, ka yi iya bakin ƙoƙarinka. Ka ga dai tunda ka samu yarinyar nan ta amince da kai kuma ta fara son ka, to ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka samu a yi abin nan. Sannan duk abin da zaka ji ya ɓullo akan Siyama, kada ka sake ka yarda, dakta, domin Bello ya ɗaura ɗamarar lalata wannan auren. Ina mai gargaɗinka, dakta, kada ka bari Bello ya samu galaba a kanka. Ai na san ka ba sauƙi. Kawai dai ina tunasar da kai ne don ka san halin da kake ciki.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyarmu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Kai ne za ka auri wannan ƙawar tawa ko? Kada ka aure ta. Ka gani nan? Daga ni har ita ba mu cancanta mutanen arziki su aure mu. Domin babu abin da muka sa gaba illa shaye-shaye. Kuma wallahi ko ka aure ta za mu ɗora ne daga inda muka tsaya.
To ke ma me zai hana ki zo ku zauna tare da shi, ki shiga lamarin nasa, kin ga sai ku rinka abubuwa tare da shi kina taimaka mai ko?
Ai ba
Haka ake soyayya ba.
Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din, wuf take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a maza aji yanzu.
Ni daga yau na daina ɗaukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina ɗauka na ma matsayin ya. Ni ma ba na son halakar da za a haɗa. Ehe.
Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwa ya gasa min ya bani da cinye saboda ƙauna, ba zan ganin darajarsa ba.
In dai har baka aure ni yanzu ba na haƙura, kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata.
Wannan da ka gan shi, ai shi ake kira ɗan hakin da kare na shi ke tsole ma ido. To ko mai gari ya ga wannan ratse masa yake yi.
Mu same shi, mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya, mu jefa shi a ciki.
Ai mai masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu, mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mai da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mata dozin.
Dan cikinka na kawo ka raina, saboda ba zai yi irin rainon shege ba.
Ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
Haba ke kuwa 'yan nan. Caɓɓin jam. Ɗan shege a gidan nan?
Ba shege ba ne, kulɗinki ga ubansa a nan.
Kamar ya, Ladiyo, kin san duk ƙauyen nan baki da mijin aure sai ni.
Duk wani ɓoye-ɓoye da zai ai wata ran zai bayyana kansa.
Idan ana magana kyakkyawar mu'amala ba a maganar kuɗi. Kuɗi dattin duniya ne kawai, mutunci kuma shine mutum.
To ni abin miliyan 10 a daina ganin mutunci na mana. In ya so in na wuce mutane su tsine min ko kuma su zage ni.
Dan nan.
Mata dozin.